السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta wannan Juma'a mai albarka, ranar 21 ga watan 5 a miladiya, kuma Juma'a ta biyu bayan a sallah. Fatar Allah maɗaukakin sarki, ibadun da muka yi da suka gabata da wanda za su zo a tsawon rayuwarmu, ya Allah ka karɓa muna. Allah ka ƙara muna ƙaimi da ƙarfi da so na bauta maka, ya Ubangiji. A ‘yan uwa, har wa yau Ramadana ya wuce, amma kuma a tunaninmu karatun da muka yi, makarantar da muka fito muka yi graduating ta Ramadana, har yanzu iliminta da maso-masonta har yanzu yana cikinmu. Allah maɗaukakin sarki fa ya ce, ya ku musulmi, ya ku muminai, an wajabta azumi gare ku kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suke kafin ku. Babban abin da Allah yake so shine ku kai ku samu taƙawa. Shin wannan taƙawa ce, jama'an musulmi, wannan taƙawar ɗin muna da ita? In Allah ya samu ma mun same ta ɗin, shin za mu bar duk karance-karancen da muka yi a cikin Ramadana, karatu Alƙur'ani da salloli na nafila da ba da sadaka, shi ke na Ramadana ya wuce, yanzu sai mu tattara mu aje? A'a, ba shi ake buƙata ba. Abin da ake buƙata ga Ramadana, ka yi kula da Ramadana a matsayin course ne ka yi. Wannan course inda ka yi shi kuma ana son idan ka yi course ya zama ya yi reflecting ga rayuwarka har tsawon rayuwarka. Don haka karatu Alƙur'anin da muka yi, muka koya a cikin watan Ramadana, ko bayan Ramadana ya kamata ya ci gaba. Na filfili da muka yi a cikin watan Ramadana ya kamata ko bayan watan Ramadana su ci gaba. Sadakoki da muka yi a cikin watan Ramadana ya kamata bayan ma watan Ramadana su ma su ci gaba. Wannan malamai suka ce shine alamun cewa an karɓi aikinka na watan Ramadana. Amma idan Ramadana ya wuce, shikenan ka tattara ka aje, to shikenan. Ma'ana kenan don Ramadana ka yi, ba don Allah ka yi ba, ko kuma don a'a, don wannan fatara kawai ta Ramadana, shikenan ta wuce. Ubangijin da zai karɓa aiki a lokacin Ramadana shine bayan watan Ramadana shi zai karɓa aiki. Sannan baka da tabbacin cewa wani Ramadana da zai zo kana cikin masu halarta. Kana iya mutuwa yanzu, muna iya mutuwa yanzu, muna iya mutuwa gobe, muna iya mutuwa jibi, ba wanda ya san ta rayuwar shi. Don haka wa'annan darussa da abubuwa na ilimi da muka koya a watan Ramadana ya kamata makarantar Ramadana ta kasance ta ci gaba har bayan rayuwarmu, ta ci gaba har Allah karɓi rayuwarmu. Don haka jama'a, ƙoƙarin da kake yi a matsayinka na mai azumi, ka guji gulma, to ko bayan Ramadana ka guji gulma, ka guji ƙarya domin kada azuminka shi ɓaci, to ko bayan watan Ramadana kai ma ka guji yin ƙarya domin kada ka ɓata ayyukanka. Kada ka zama irin wannan. Wata rana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa sahabban shi, shin kun san wanda ake ce ma muflis, matsayaci?
Suka ce ai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ce matsayaci wanda la dinara lahu wala dirham, wanda bai da dinari bai da dirham. Annabi ya ce a'a, matsayaci muflis shine wanda zai zo gobe a alkiyama ga aikin sallah, ga aikin zakka, duk wani aiki da ka sani alkhairi yayi, yana da dami dami na aikin alkhairi na lada, amma ko da aka bincikawa ya zagi wannan, ya gulmaci wannan, ya ci amanar wannan, ya cuci wannan, sai a ɗauko da shi a ba wannan, a ɗauko da shi a ba. Ko da ake wayar gari kawai ko duk an kwashi ai mai waso su. To kuma ga mutanen da ya ci amana su ba su ƙare ba. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce sai a ɗauko zunubin su sai a loda mashi, ina lada ta ƙare. To shine muflis. To kada ka kasance haka bayan Ramadana. Don haka jama'a, da yake lokaci yayi ya ƙure, ko muna son mu riƙa tsaya ƙarfe 2 a lokacin sallar mu, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah ga duk ayyukan da muke yi, mu tabbatar da cewa wannan Ramadana, makarantar Ramadana lalle ta zama babban makaranta gare mu wadda za ta tasirinta zai bayyana ga duk ayyukanmu na me na bayan Ramadana har ma lokacin da Allah ya karɓi rayuwarmu. Fatar Ubangiji Allah, a ayyukan da muka a cikin watan Ramadana, ya Allah ka karɓa muna. Wa'anda muka yi yanzu ma Allah ka karɓa muna. Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa. Abubuwan da muka yi, karatuttukan da muka yi, ya Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba har bayan watan Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsayo a cikin watan Ramadana yana mai imani yana mai aiki zai waye gari kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Ramadana ya ƙare bai yi dalilin da Allah zai gafarta mashi ba. Jibril ya ce ya Rasulullah, ka ce Allah nisantar da shi da rahama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce na ce amin. To don haka mu yi ƙoƙari kamar da magabata suke yin wata 6 suke yi suna roƙon Allah, suna cewa ya Allah ka gwada mana Ramadana, ya Allah ka gwada mana Ramadana, ko mu ma mu kasance mu yi wannan, amma mu ci gaba da aiki. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji Allah ka gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.